Najeriya nan gaba ɗaya, kamar mu ga yau insha Allahu Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Saboda dalilai kamar haka, magana gaskiya, mu 'yan cikin Kano ne, mu 'yan Kano ne. Team ɗin nan mun zo scouting ne. Akwai Turawa daga Ladima Academy ya kawo daga ƙasar waje, daga ƙasar Sweden muka zo. Akwai Kibiya Academy, wato team ɗina, sannan akwai Garo Academy, ga coach ɗin wanda shi Ahmad shine CEO na wannan academy. Magana ta gaskiya, mun zo academy, mun zo scouting ɗin nan, amma ni ba abin da na ji daɗi scouting ɗin ma. Ni da za a ce ma ɗan bal ɗin da aka ɗauka nawa an fasa ɗauka, wannan zuwa kawai da na zo na ga shugaba, kowa ya sani cewa wallahi ta lalace. Dan yanzu a halin da ake a Kano, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda magana ta gaskiya, da kawai sai dai a ma waya a ce maka kawai ka zo gidan gwamnati ka ɗauki jersey, ka ɗauki bal, ka ɗauki takalmi. Amma yanzu duk wannan abin sai dai mu mu yi ko wasu su taimake mu. To muna fata insha Allah da shugaban ƙasar da gwamna, insha Allah 2023 Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine zai zama shugaban Najeriya. A Kano kuma insha Allah Abba Kabir Yusuf insha Allah. Mu matasa 'yan ƙwallon ƙafa, saboda insha Allah martaban mu ta dawo da ikon Allah, 2023 Abba Kabir shine. Na je bursary, na ce a bara receipt, zan je banki Zenith Bank na biya. Kawai sai aka ce min ai ba banki, je ka kawai ka anshi pin registration, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Kwankwaso ya biya muku. Haka 2014, 2015 wallahi free ne karatu. Masha Allah, yanzu na gama, ba ni da aiki, amma dai alhamdulillah ina ɗan academy ɗina, muna ɗan buga. In Allah ya kawo dama, mun san insha Allah zai ɗaga. To dai ba zan cika wannan.
Ƙasarmu na gobe. Wannan tafiya da kaga mun zo, mun zo ne gaba ɗaya da yawun al'ummar matasa na jihar Kano gabaki ɗaya, musamman masu harkar wasan ƙwallon ƙafa. So gaskiya, kamar yadda mai bayani na baya Coach Hussein ya magana, duk wanda yake bibiyar harkar wasanni yanzu a Kano ya san kullum baya ake koma. Kullum yanzu ƙungiyar da muke ita kaɗai ce da mun kusan take wakilta Arewa gaba ɗaya ma yanzu ta durƙushe ta tafi ƙasa. Kano Pillars. Satin da ya wuce wannan abin ya faru. Gaba ɗaya club ɗin ya wargaje, an rasa ma ina ne inda za a kama. So wannan ba wani abu ne wanda zan ɗau dogon bayani. Gaskiya muna cikin wani hali, musamman harkar wasan ƙwallon ƙafa. Insha Allah 2023 muna sa ran da ƙarfinmu da jajircewarmu da duk wani wanda muka isa da shi, 44 local government, muna da ƙungiya tun daga kan mazaɓa har zuwa.
Gode muku ƙwarai da gaske da kuka ga ya dace ku zo mu gaisa da ku. Duk da na san wannan club guda biyu, Kibiya Academy ne da Garo. Me ya sunan full name ɗin? Garo Football Academy. Tuna gode muku ƙwarai da gaske, kuma ina taya ku murna ta yadda kuka shiga wannan tsari na club club na wasanni. Wannan zai taimaka wajen motsa jini a jikinku domin samun cikakkiyar lafiya, kuma zai taimaka ƙwarai da gaske wajen ɗauke hankalinku musamman daga abubuwa waɗanda suke marasa kyau. Kuma dama ce gashi ta cikin yarda Allah, Allah ya kawo mu zamani yadda yake matasa wanda suka ƙware, Allah ya ba su hikima wajen wasa, za su iya samun abubuwa. To muna taya ku murna, kuma dama haka abin ya dace a yi, shugabanni su zura ido wajen matasa, kowa a duba menene wace basira Allah ya bashi. Da yawa za ka ga matasa Allah ya ba su basirar ƙwallon bal na ƙafa, Waɗansu Allah ya ba su hikima wajen ƙwallon gora, wasu na hannu, wasu cricket, gashi nan dai abubuwa iri-iri. Wanda wannan tunani shine ya sa muka yi buɗe wannan fili na Ƙofar Na'isa. Duka matasa kowa a baza tun safe har dare. Tsarinmu ma shine a sa fitilu da daddare a ta yi. Domin ta nan ne za kowa zai iya samun wani abu da Allah ya hore masa a ɓangaren wasa. Wannan a jikin gurin nan daga bangon gabas akwai makaranta wacce muka shirya ta dama tabbalce da san har yanzu ba abin da aka taɓa ta. Kuma banda wannan muka tafi ƙarfi aka yi guri na wasanni wanda a lokacin nan duk mun taɓa ƙasashen duniya wanda suke da sha'awar matasa wanda za su yi wasanni iri-iri. Ita ma wannan makaranta na tabbata babu wani abin kirki da ake yi da ita, wacce tana ɗaya daga cikin makarantu 26 waɗanda muka yi a wannan lokaci. Wannan abin takaici ne ƙwarai, kuma musamman ma wannan labari da muka samu makon nan ne ko makon da ya wuce na masu gida, wanda a lokacinmu shekarar farko da muka yi muka zira musu ido muka ba su abubuwan da suke buƙata, suka je suka ɗauko mana kofin Premier. Da muka daɗe musu famfo na abubuwan da suke buƙata, shekara na dawowa suka sake ɗauko kofi. Na farko ina dariya, na biyu sai na soma yaƙi, saboda a lokacin nan ga murnar cin kofi, ga kuma muna da abubuwa da yawa da za mu yi, amma duk da haka dai muka daure muka ba su abubuwan da ya kamata. Wannan ta daɗa ba mu ƙarfin gwiwa muka sake ɗaukan matakai a kansu, sai da Kano Pillars suka ɗauki Premier Cup sau uku. Back to back, su ne the best a Najeriya. To, yanzu tunda muka bar gwamnati, division ɗin ma yanzu gashi sun sukuto daga can sun faɗo ƙasa. Wannan yana nuna idan aka samu shugabanci na ƙwarai komai zai gyaru. Tunda duk maganar ma da ake ai ba magana ake ma ta bal ba, ba magana ake ta wasanni ba, ba idan kun zo ba ma ba a tunawa ma wannan ɓangaren gwanintar. Shugabanci na ƙwarai ya samu ko ina sai titi. In mutum yana shakka ya je duba a Kano yanda aka fito da tsari. Burinmu shine tun daga firamare za a rinƙa zaɓa yara waɗanda suke masu ƙwari, masu basira, irinsu za mu kawo su nan Ƙofar Na'isa. Dama in gari ya waye za a ware masu ɓangare kaza, yara za su yi wasa a guri kaza, a kare shi a guri kaza, a kare shi, masu swimming su yi, masu basketball su yi, masu volleyball su yi, masu hockey su yi, masu cricket. Shi su Abba da Comrade na yadda za a zo a gyara abubuwa, duka takardunmu suna nan mun fito da su, muna haskawa, muna dubawa, muna ganin inda za a yi gyare-gyare, inda za a inganta. In Allah ya yarda in suka zo Kano Pillars, wata rana za ku ce na gaya muku, duka ɗaya za mu bubbuge ragowar. Duk wannan mutane wargi ya yi guri shi kai. Kun ga dai yadda shugabanci ya kyau ko ina ta ya gyaru. Kun ga yadda kuma shugabanci ya lalace, komai ya taɓarɓare, duk inda ka je sai dai tsinuwa. To duk wannan abubuwa ne waɗanda suke na takaici, wanda kullum kwanan duniya kwana muke da baƙin ciki in muka tuno irin inda muka tsaya a Kano da inda yanzu ake ci bayan ya yi yawa. Ga kuma ɗimbin bashi. Duk wannan lalacewar, gara ma a ce ma ba.